Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
وجوب طاعته، فإذا وجب الإيمان به وتصديقه فيما جاء به وجبت طاعته، لأن ذلك مما أتى به. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله.
Alƙali ya ce, wa amma wujubu da'atihi, amma wajabcin biyayya gare shi, sai ce fa'iza wajabal imanu bihi, idan ba da gaskiya zama wajibi, ba da gaskiya da shi ya zama wajibi, wata sidiquhu fi ma ja'a bihi, da kuma gaskata shi cikin duk abin da ya zo da shi, in wannan ya zama wajibi, to wajaba da'atu, biyayya gare shi ta zama dole. Da anna zalika mimma ata bihi, domin wannan yana cikin abin da ya zo da shi din. Abin da ya zo da shi ya ce a yi kaza a bar kaza, to dole a bi shi. In dai an yadda annabin ne alayhi salam, to duk umarninsu dole a bi. Don Allah baya taba aiko annabi ko manzo sai dan a yi masa biyayya. Yace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa rasulahu, ya ku masu imani wanda suka yadda Allah ɗaya ne, wato amanu billahi rabban, sun yadda Allah shine ubangiji, wa ilahan, kuma shine abun bautawa, to adi'u Allah wa rasulahu, ku ba Allah da manzansa. Kaga biyayya gare shi wajibi ne da nassin Alqur'ani.
وقال: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وقال: وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون.
Sai ya faɗa, kul adi'u Allah war rasula, ku bi Allah da manzansa. Wa qala wa adi'u Allah war rasula la'allakum turhamuna, ku bi Allah da manzansa, ta hanyar haka za ku samu jin ƙai.
وقال: وإن تطيعوه
Adi'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya, za a samu tafarki mai kyau wanda za a ɗori a kansa. Shi hidaya ko huda shine wanda za a nuna maka hanya wacce take yanke ɗoɗar ba sha tale-tale zuwa hadafinka ga abin da kake so, a yanka hanya wacce za ta kai ka kansa kai tsaye, sannan a sa maka alamomi wadda za su nuna maka yadda za ka je. Kamar yadda misali a yanzu idan za ka yi tafiya, za ka ga a hanya kamfanin da ya yi hanyar zai dinga rubuta maka waɗansu abubuwa da zai nusar da kai ka san me kake ciki. In an je wata mahaɗa da'ira, an nuna kibiya, wannan hanyar gari kaza take tafiya, wannan gari kaza take tafiya, wannan gari kaza take tafiya. Sannan kana tafiya za a nuna maka tsakaninka da gari kaza yanzu saura kilomita kaza. Ka san inda kake tafiya, ka san abin da ka bari a baya. Wani gurin kana zuwa za ga an nuna wata kibiya tankwarewa, ana gaya maka akwai kwana a gurin. Wani gurin za ka ga an sa maka alamar dabbobi, wato hanyar su ce suna wucewa. Wani gurin za a sa maka alamar mutane, Akwai hanyar da jama'a suke zuwa ko makaranta. Wani gurin za a yi maka alamar railway cewa akwai jirgin ƙasa, dan duk tafiya da kake ka san me kake yi. Sannan a ƙasar an yi zane, an yi shi gida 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 gida, unbreakable line. Ana gaya maka a nan gurin za ka iya overtaking ka wuce. In kuma ka ga an yi dogon layi, an gaya maka a nan gurin ba za ka wuce ba sai an wuce wannan ƙa'idar, domin kaucewa wani a wannan ka ce za ka yi overtaking zai iya haifar da haɗari. To wannan shine ma'alimun fiɗare, da ce milestones da ake sawa. To shine ta hatadu. In aka ba Annabi alaihi haka zai maka tiran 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 har cikin aljanna. Salam.
وقال من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ya ce man yuti'ir rasula, wanda da ya bi manzon Allah, faqad ada Allah, Allah ya bi. Allah ya bashi go ahead, ya bashi tabbas, ya gaya mana ya amince da shi alaihi salam. Allah ji kan ma Annabi Sulaiman wali da ya ga wannan sai da ya kuka, ya ce Allah ba mu san irin zubin da yawa Annabi alaihi salam ba, sai irin amincewar da yi masa ba. Ya fito ƙarar ya gaya bayan sai ce duk wanda ibi shi kawai Allah ya bi, ba wani kace na ce Allah ya amince masa. Kuma shi kaɗai ya san me ya zuba, ya san wane ne shi alaihi da ya fito idlaki ya ce wanda duk ibi shi kawai Allah ibi alaihi salatu wassalam. To shi yasa za ga yana iya yanke hukunci. Da abin da aka ce an hana ko kaza, sai na maka kaza, shi kenan ya bi. Amin.
وقال وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه
Anta wa ce ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzo Allah mai tsira da wancan ya zo muku da shi ko ya baku, ku riko da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku kuma ku hanu. Wannan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi shine a aya. Wurin saukarta a wajen rabon ganima ne, amma al'ibratu bi umumin lafzi ba ruwan ayar da yanda ta sauka, a'a ta haɗe komai na musulmi ila mulki qiyamati.
وقال ومن يطع الرسول ومن يطع الله ورسوله فأولئك الآية.
Ya ce man yuɗi Allah wa rasula fa ula'ika, wanda ya bi Allah da manzansa, sai ya lissafa abin da Allah zai musu. Ya ce al'ayata zuwa ƙarshen aya.
وما أرسلنا من الرسول إلا ليطاع بإذن الله.
Min rasulin Eh, nan yana kafa hujja da dalilin da ya sa za a bi Annabi alaihi salam. Allah ya ce ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani daga cikin annabawa ba illa liyu da'a, sai dan a yi masa biyayya bi iznillahi, da izinin Allah. Saboda haka annabi ko manzon aiko shi, an aiko shi ne dan a yi masa biyayya da izinin Ubangiji. In aka bi Allah aka bi, ba a ce annabi izo ba kowa kuma ya tafiya sai abin da ransa yake so. Ce aya ta sauka an ce akan waɗansu mutane suka ce mu muna son Allah subhanahu wata'ala, amma za mu bi shi cikin abin da ya mana daidai a ranmu. Abin da ya mana daidai a ranmu ko a shi za mu bi. Mun yadda Allah ne shi ɗaya, amma ko me zai faɗa ko ya umarni ko ya hani sai daidai da san ranmu. Sai aka ce a ina sai sallali da abi iznillahi. Hasan musulunci ya game da abuwa Larabawa. Hasan da Ubangiji ya ce wa azinfin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik. Sai tunda Allah ne ya gayyata, to daga wajajen ƙasar Yaman da sauransu sai su taho aikin haji, ba za su taho da ko kwabo ba. Da tunda shi ya gayyace mu ya ci da mu. Kawai haka suke sace ya ci da mu. To yanzu suka zo suka ga wuya suka rasa yin za su yi, sai su kama ƙwace kuma. To sai Allah ya ce wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Kowa ya guzuri in zai tafi, amma babban guzuri tsoron Allah. Aka kashe wancan ta shi ya ce amma sai kai guzuri, ba kullum za ka tafi kai tafiya kura Allah ba.
وجعل تعالى طاعة رسوله طاعته.
Allah maɗaukin sarki ya sanya biyayya ga manzansa ga biyayya gare shi ce shi Allah subhanahu ta'ala.
وقرن طاعته بداعته.
Wallah ya gwama biyayya gare shi da biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam.
ووعد على ذلك بجزيل الثواب.
Ya yi alkawari akan haka bi jazili sawabi, da lada wanda yake gwaggwaba mai yawa.
وأوعد على مخالفته بسوء العقاب.
Ya kuma yi narko a bisa saba masa bisu'il iqabi, da mummunan wato uquba wanda ya saba annabi alaihi salam. Ya zake cewa fal yazaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Idan mutum yana so ya samu katilliri katilli, to ya saba annabi alaihi salam. Da abin da baka yi wa wani ko aka yi abu, Allah yakan kau da kai. Amma abu biyu wanda yake so ya ga Allah nan take da rana, to ya yi su. Na ɗaya, ya ƙalubalanci wahadaniyarsa, wannan kaɗaitakar tasa, inuna akwai wani iko ba wannan ba, to zai karya kowaye. Shi ya nuna a lokacin yaƙin Hunaini. Sabon annabi alaihi za su tafi yaƙin Hunaini, akwai sababbin tuba wanda suka tuba ranar fatahu Makka, ba su san kan musulunci ba. Ana tafiya da suka ga mutum 12,000, suka ce lan nughlabal yawma min qilla, yau ba wanda zai iya karya mu. Ubangiji sai ga sun kalli yawa, ba fa sai na Abubakar ne ya faɗa ba ko irinsa irinsa, sababbin tuba ne. Shi yawa zai karya mu ne, yawa ne da ana fita mutum 100, 300, yau mu 12,000. Sallah gaba su duba wa hadaniyarsa ba, shi kaɗai yake da iko. La tasiri da shi min alka'inati fi asarin ma, duk abin da ka sani a duniya, ko sama ko ƙasa, alam gaba ɗaya akwatin talabijin ne. In aka buɗe za a ga yana taya ma ba gurin ba ne, akwai tashar da a nan ake juya shi. To Allah ne yake juya komai. Suna ganin yawan, ana zuwa kawai sai janye kansa, sai ya kau da kai, ya rabu da abin, ya janye taimakonsa. Shi sa ce wa mahunainin iz ajabarkum kasratukum falam tughni ankum minallahi shay'a. Sai kau da kai. Haka su 12,000 wanda suka rage tare da annabi alaihi salam ba su fi mutum bakwai ba. To sannan aka koya musu darasi, suka dawo, abin bai sai da annabi sai ɗebi ƙasa ya watsa, ce in hazamu wa rabbi Muhammadin. To aka samu a karya su. To haka kuma a Madina da aka je Uhudu, annabi alaihi salam ya hau dutsen da ake kiransa Jabalu Ainaini, ya saka maharba su 50, ya ce ku tsare bayanmu. Daman ga Jabalu Ainaini daga nan, ga Jabalu Uhudin daga can. Su kuma mutanen Makka sun bullo ta cikin wa'insu da binai, sai suka zo suka wuce ta nan, suka yi gaba. Annabi alaihi shi kuma sai zo daga baya, sai shi ma sai ya zo sai ya gaba. To da ya tashi alaihi salamu sai ya kira wa'annan maharba, sai ya ce ku tsare bayanmu, ku kalli nan baya inda kaburburan shahidai yake yanzu nan, ya ce su kalla. Can kuma dutsen Uhudun sai ya saka su sai na Ali radiyallahu anhu, su sai na Talha, su Az-Zubair, duk ƙarfafa ne su ma, ya ce su kallo nan. Su na can kas su bar wani abu ya gifta wannan tsakanin, na nan kas su wani ya gifta. To a nan ne Khalid yi mamakin ƙwarewar yaƙin. Amma da a ce na Jabalu Ainaini ne aka ce kas su bar wani ya gota, to da ba za a sami hikima ba, domin mutum zai koma can jikin dutsen Hudu sai wuce, harbinsu ba zai je gurin ba. To ya sa waɗansu daga can, duk abin da zai wuce ta tsakiya, in wa'annan suka harbo zai je, in wa'ancan suka harbo zai je. In ya komo daga nan, wannan cikin sauƙi za su same shi, in ya koma can cikin sauƙi za su same shi, in ya zama tsakiya kowane zai iya kafa shi. To bayan da za a iya wucewa. Suraka Khalid ya ce na samu wanda ya fi ni iya yaƙi. Ya je ya kwanto, aka fara nan da nan aka fatattake su har an kai su wato Masjidin Shajara, Zulhulaifa. To wayannan maharba da annabi alaihi salam ya ce kar ku bar gurin nan, ko kun ga an karya mu, kun ga tsuntsaye sun fara zuwa suna cin naman mu, kar ku sauka, ko kun ga mun karya su, kar ku sauko. Suna ganin an karya wayancan ana ɗiban ganima, sai suka ce ai yana nufin in ba a yi nasara ba, amma yanzu ai yaƙi ma ya gama, ba sai suka bar gurin ba. To wannan matsar da tafin ƙafafuwansu daga inda ya tsaye da su, sai fushin Allah ya sauka.
Sai da aran nan har annabin alaihi sai da Allah ya hada da shi saboda ya ja kunnen musulmi kada wani ya sake saba masa. Nan da nan sai ga abu ya kare, sai ga sahabbai suna zubewa, sai ga suna zubewa. Da ya fahimci suna ta zubewa sai ya fito da kansa a fili ya nuna gani saboda a rabu da su shi a bi shi, a rabu da su a bi shi. Sai suka rabu da shi, aka biyo shi, yana tawowa baya, yana fitowa baya, su yana barin su, shi ake bi har sai da ya zo jikin dutsen Uhud. To anan su kuma su Dalha suka ce fadawa Allah ya haɗa su banda kafirai ba ran da za su su bari wani abu ya same shi. To anan sai da hannun Dalha ya daina aiki, duka ake, sara ake, duka ake, sara ake, duk suka yi masa ƙawanya a dai suka yi banga-banga suka kare. To anan ne Abu Sufyan ya fahimci yanzu kuma abu zai juye, wayannan ba sa yaƙi don su koma gida, to za a yi kare jini biri ƙarshe su zo su karya su. To sai ce ya janye yaƙi. Amma wannan abin da suka yi na sabawar shine ya jawo haka. Dan gobe kada wani ya sake wa Annabi alaihi salam irin wannan abu. Ta fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Masu tafsiri suka ce fitinar ba wai irin wai ka zo kai iho iho a gari bane ko ka doki wani, a'a, ku kiyayi sabawa Annabi alaihi salam. In aka yi wannan ba zai tsaya akan wanda ya jawo ba, kowa sai Allah ya hada shi da shi. Shine katilliri katilli, ba a yin tsuntsun da ya jawo ruwa. In wani abu ne na mutum shi kaɗai sai ya zama tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Amma Annabi alaihi ce na hana kaza a je a ci gaba da yi, na ce ai kaza a ƙi, to wannan an tsokano Allah kuɗin goro zai wa mutane. Amin.
فأوجب امتثال أمره واجتناب نهيه.
Ya kuma wajabta bin umarninsa, wato a aiwatar, ya kuma wajabta nisantar abin da ya hana.
قال المفسرون والأئمة طاعة الرسول في التزام سنته والتسليم لما جاء به.
Ya kala mufassiruna wal a'immatu, malaman tafsiri wal a'imma, manyan malamai fuqaha wal usuliyun wal muhaddisuna, sune al a'imma, suka ce da'atur rasuli, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, filtizami sunnatihi, cikin riƙe sunnarsa ne, wa taslimi lima ja'a bihi, da miƙa wuya ga abin da ya zo da shi, shine da'a gare shi alaihi salam.
وقالوا ما أرسل الله من الرسول إلا فرض طاعته على من أرسله إليه.
Suka ce ma arsalallahu min rasulin, Allah bai aiko wani annabi daga cikin annabawa ba illa farada da'atahu, sai ya wajabta biyayyarsa, biyayya wannan annabin, alaman arsalahu ilaihi, ga wanda Allah ya aiko masa annabin, sai an farlanta musu za su bi shi, ba to ba su da uzuri na ƙin binsa, ba su da dalili, ba su da hanzari.
وقالوا من يطع الرسول في سنته يطع الله في فرائضه.
Suka ce man yudi'ir rasula fi sunnatihi, wanda ibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnarsa, yudi'i Allah fi fara'idihi, ya bi Allah a cikin farillansa. Dan wajibi ne a Allah ya ce abu annabi alaihi salam.
وسئل سهل بن عبد الله عن شرائع الإسلام فقال وما أتاكم الرسول فخذوه.
Su'ila Sahal ibn Abdullahi Tustari, babban malami ne a Tustari, shine wanda ya faɗi wata magana da wani sukan ɗauka kamar hadisi ne, yana cewa annasu niyamun fa iza matu in tabahu. Duk masu rai da suke yawo, mu da muke doron ƙasa ce duk bacci muke, sai an mutu shine za a farkawar. Idan tabahu nadamu, sai in suka farka za su yi da na sani. Wa iza nadimu la tanfa'uhum nadama, idan kuma suka yi da na sanin ba za ta yi amfani ba. To an tambaye shi an shara'i islam, akan shari'o'in musulunci, fa qala wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abinda annabi almi tsira da mun Allah zo muku ku yi riko da shi.
وقال السمرقندي يقال أطيعوا الله في فرائضه والرسول في سنته.
A Samarkandi ya ce ana cewa adi'ullaha fi fara'idihi, Ba Allah a cikin farillansa, war rasul fi sunnatihi, kuma manzon Allah sallama a cikin sunnarsa.
وقيل أطيعوا الله فيما حرم عليكم والرسول فيما بلغكم.
Wata faɗa aka ce adi'u Allah fi ma harrama alaikum, ku bi Allah cikin abin da ya haramta muku, war rasul fi ma ballagakum, annabi kuma alaihi salamu cikin abin da ya isar muku.
ويقال أطيعوا الله بالشهادة له بالربوبية، والنبي بالشهادة له بالنبوة.
Fi rububiyyah. Aka ce adi'u Allah bi shahadati lahu bir rububiyya, ku bi Allah wajen shaida masa da rububiyya, to shine ubangidan takarsa, to an yadda ubangiji ne. Wan nabiyya bi shahadati lahu bin nubuwa, annabi kuma a bi shi wajen shaida masa da annabtarsa.
حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءة عليه.
Muhammadu Abu Muhammadu dan Attabi ya zantar da mu bi qira'ati alaihi, da karatuna a gare shi.
حدثنا حاتم بن محمد.
Hatimu dan Muhammadin ya zantar da mu.
حدثنا أبو الحسن علي بن محمد بن خلف.
Abul Hasani ya zantar da mu, shine Ali bin Muhammad bin Khalaf.
حدثنا محمد بن أحمد.
Haka ne?
حدثنا محمد.
To shi ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن يوسف.
Muhammad dan Yusuf ya zantar da mu.
حدثنا البخاري.
Al-Bukhari ya zantar da mu.
حدثنا
Abdanu ya zantar da mu.
أخبرنا عبد الله.
Abdullahi ya ba mu labari.
أخبرنا يونس.
Yunus ya ba mu labari, ya karɓo daga Zuhuri.
وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن.
Shi kuma Abu Salamata dan Abdurrahman ya bani labari.
أنه سمع أبا هريرة يقول.
Shi ya ce ya ji Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Manzala mai tsira da muncin Allah ya ce,
من أطاعني فقد أطاع الله.
Wanda ya bi ni ya bi Allah.
ومن عصاني فقد عصى الله.
Wanda ya saba min ya saba wa Allah.
ومن أطاع أميري فقد أطاعني.
Wanda ya bi sarki na, wato wanda yake shugabantar jama'a a cikin al'ummata, wanda ya bi shi to ya bi Allah.
ومن عصى أميري فقد عصاني.
Wanda ya saba wa shugabana, wanda naɗa ko jagora, faƙar asani ya saba mu. Shi sa sai na Umar radiyallahu anhu ko tafiya yake ya ga yara suna wasa, in dai aka ce wasan sarki ake, to baya wuce sai ya dawo, sai ya tambaya waye sarkin. In aka ce gashi, sai ce ya ba da wani umarni ne? In aka ce eh ya bayar, to in ya kalli umarnin akwai hankali, sai ce to ku tsaya, ni zan fara yi, ni zan fara bi kuma ku bi. Tun daga ƙanana ake koya mutane biyayya ga shugabanni in dai ba saɓon Allah. Amma a zo a samu abu ba shugabanci, kowa ya gaban kansa, nan sunansa jahiliya. Jahiliya ce. Kamar yadda wanda mutane ake ta a yanzu a gidajenmu duk mafi yawa ba musulunci, jahiliya kawai ake. Idan wani abu ya faru a gida, ko rashin lafiya ko wata larura ko wata hadisa, duk wanda izo gidan, in mai dubiya ne ko mai jaje ko mai wani abu, take nan zai yanke hukunci ya ga matan gidan ku yi kaza. Saboda sakandami ne, ba ruwansa a kan cewa mai gidan shine direba wanda yake tuka motar kan yana hannunsa, sai ce kawai su yake, sai su bata sha'ani. Ka gani? To da a asibiti idan larura ta samu ta mace, in likitoci suka gama bincika ba sa fara gaya mata, sai su nemi mai gidanta don shi ne jagora. To a yanzu ku sai a gaya mata, da an faɗa an kashe gidansa. Ƙarshe ta ɗau matsayi, shi kuma ya ɗau matsayi, shi kenan fitina ta tashi. To ba a haka, muddar akwai jagoranci to jagoran za ka gayawa shi zai shige gaba, wannan ita ce la ilaha illallah. Amma muddar babu jagoranci to jahiliya ake ciki kuma. In aka faɗi kalmar la ilaha illallah sai ta mai da martani ta ce maƙaryata, yanda ba ta yi muku linzami ba a duniya, haka alkiyama ba zan muku maganin fushin Allah ba.
Da'atul rasuli min da'atin lahi.
Don da'atul rasuli min da'atin lahi, biyayya ga manzo Allah sallallahu tana daga cikin biyayya ga Allah.
إذ الله أمر بطاعته.
Domin Ubangiji ya umarni da ya masa biyayya.
Da'atuhu imtisalu lima amara Allah bihi.
Domin biyayya gare shi aiwatar da abin da Ubangiji ya umarni da shi ne.
Wa da'atun lahu.
Kuma biyayya ne ga Allah.
Qad haka Allahu anil kuffari fi darakati jahannama yawma tuqallibu wujuhuhum nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula.
Ya ce wa qad hakallahu anil kufari, Allah ya ba da labari akan kafirai fi darakati jahannam, a cikin ramummukan jahannama, rami ƙarƙashin rami, rami ƙarƙashin rami. Ko wanda ya zo zai wa alƙali gyara ya ce wai kalmar haka ba a faɗarta akan Allah, domin hikaya sai wani ya faɗa ne kuma wani ya zo ya maimaita ta. Dan sha Allah ku kadimi ne aka sha nan ba daidai ba ne. Da haka da akhbara hukuncin sa dai a larabci. Saboda haka wancan abin da ya zo gyaran kura ya yi kurin. Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da ake jujjuya fasakunsa a cikin wuta kamar da ake babbaka kai. To abin da za su ce ya kuluna ya laitana, ta ce ina ma mu a da'anar Allah wa a da'anar Rasula, mun bi Allah mun bi manzansa.
Fatamannau da'atahu haythu la yanfa'uhum tamanni.
Suka tamannau da'atahu, sai su burin biyayya gare shi, haisu la tanfa'uhum tamanni ko la yanfa'uhum tamanni, a muhallin da burin ba zai musu amfani ba.
وقال صلى الله عليه وسلم إذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم.
Ya annabi mai tsira da manci Allah ce idza nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, idan na hane ku akan abu to ku nisance shi gaba ɗaya. Wa idza amartukum bi amrin, in na umarce ku da wani al'amari fatu minhu mastada'atum, ku zo da shi gwargwadon iko. In umarni ne gwargwadon iko, abin aka ce ai kaza, wani abin da zai iya wani ba zai iya ba, kowa gwargwadon ikonsa zai yi saboda abin yana da yawa. Amma in hani ne kowa ya bari, sai dai a muhallin iddirari. Shi hani ya haɗa kowane lokaci, amma muhallin iddirari to wannan ana ajiye shi illa matsuritu ka kakkuci mushi, amma in aka sami iddirari sai a ci, in aka yi kaza to sai iya nan. Amma in ba muhallin iddirari ba duk abin da ya ce ya bari sai an bashi alayhi salam. Fama da tsirra gaira bagin wala adin wala isma alai.
Wa fi hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anhu sallallahu alaihi wasallama kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya rasulallahi wa man ya'ba? Qala man atani dakhala aljannata wa man asani faqad aba.
Yawa. Wa fi hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah Allah ya kare yadda a gare shi, anhu sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi mai tsira da macin Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'umma ta za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya yi. An ce kullun yadkhuluna ya an ɗauke ta nan wato da ma'anar take ciki ba da lafazi ba, amma da lafazin kullu ai mafradi ne, sai ce kullu ummati yadkhulul jannata, amma da ya ɗauki kullu da ma'anata cewa abu mai yawa ake nufi sai ce yadkhuluna, kowa a cikin al'umma ta zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ce baya so. Kalu ya rasulullahi wa man ya aba, shi ma'aikin Allah waye zai ki? Kala sai annabi alaihi salam shi man ada ani da kalal janna, wanda ibini zai shiga aljanna, wa man asani faqar aba, wanda ya saba min yaki. To man asanin fa bi ne, akwai wanda ya saba masa ta hanyar kafirci bai da saƙon gaba ɗaya, to wannan mukhalladun fin nari.
Sai kuma wanda yake ya yadda yana sallar, yana ya yadda da manzancin, amma ya ƙi bin abin da ya ce a yi, ya ƙi barin abin da ya hana, shi ma ya hana shi kansa shiga aljanna, zai shiga wuta. Sai dai bayan ya shiga, in rahama Allah ta yi tadarukinsa bayan ya wahala, to sai a yanta shi kuma a fidda shi. Allah ya kiyaye mu har wannan din ma. Allah ya sa mana cikin man sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahada anfusuhum khaliduna la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Tsoro, firgici mai wanda yafi kowane firgici girma, duk tsoron duniya ko lahira ba tsoron da ya wuce guda ɗaya. Mutum da kunnensa ya ji Allah ya kama sunansa ya ce a kai shi wuta. In mutum yana so ya gana kai je gaban alkali, duk fankamar mutum da jin kansa, ran da alkali ce a kama shi a tsare shi, sai ka ji tausansa kowai da ka kalli kamanninsa haka ya shiga uku, ta kurmi tankaɗe ƙeyarsa shi kenan. To Allah ya faɗa a filin alƙiyama ya ce da mala'iku, wane ɗan wane ku kai shi wuta. Shine alfaza'ul akbar. Ba ya san duk abin da aka yi, ba wanda zai karɓe shi ranar. Amin. Allah sa ba ma ciki.
وفي الحديث الآخر الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل أتى قوما فقال: يا قوم إني رأيت الجيش بعيني وإني أنا النذير عريان. فالنجاء فأتاه طائفة من قومه فأدخلوا فأدلجوا فانطلقوا على محلهم فنجوا.
Adalaju.
وكذبت طائفة منهم فأصبحوا مكانهم وسبحهم جيش فأهلكهم
Wajtahum.
واجتاهم. وذلك مثل من أتاني واتبع ما جئت به.
Misal man asani wa kazzaba.
أساني وكذب ما جئت به.
Yawa ya ce wa fil hadisil akhari sahih, ya zo a cikin wannan hadisin kuma ingantacce, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga annabi mai tsira da amincin Allah ya ce: masali, kwatankwaci na, wa masalu ma ba asanillahu bihi, da kwatankwacin da abin da Allah ya aiko ni da shi, shine kamasali rajulin ata qauman, kwatankwacin mutum ne ya zo gurin waɗansu mutane, itar da taron jama'a, sai izo faƙala, sai ce: ya ƙaumi inni ra'aytul jaysha bi ainayya, ni na ga wata runduna da idona, wa inni ana nazirul uryanu, ni ne mai gargaɗi mutsiraici. Eh, an mai gargaɗi mutsiraici, al-uryan ma'anarsa biyu ce. Ɗaya shine irin mutumin da ya ga bala'i ya taho zai rufe al'ummar, babu wato babu shamaki, ya ga muryarsa wai zai faɗa ba za ta isa ba, sai ya cire tufafinsa ya hau wani guri ya ɗaga. To irinsa ne wannan, shine annazirul urya, ɗaga rigarsa tana kaɗawa, kowa ya gani ce a cikin bala'i kowa ya taho nan. Ko kuma annazirul uryanu, an samu wani a Laraba suka je, wani ya datse masa hannu, ya datse hannun matarsa guda biyu gaba ɗaya, cire masa riga, sai taho cikin mutanen sai ce: kun gani abin da isa ni, kubutowa na yi, riga ta ma tana gurinsa tsirara izo. To wannan akwai wanda zai musu? To shine ya ce annabi ce haka nake a gurin ku, annazirul urya. Eh, ya ce dan haka nake, kowa dole ya gaskata. Ya ce fannaja, sai ce tsira, a gudu a tsira, a gudu a tsira. Faɗa a huɗa ifatun min qaumihi, sai wata jama'a suka bi shi, fa adalaju, sai suka kama tafiya tun dare. Shine idlaj, bisuran wa idlajin ma'an wa tahajjurin wa ta'awwibin hatta tuzila shajashi. Ya shi aula dan Fodiyo, bisuran wa idlajin ma'an wa tahajjurin wa ta'awwibin hatta tuzila shajashi. In aka ce sura, tafiyar dare, Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan Shine tafiyar dare. Al-idlaju shine tafiya cikin dare. At-tahajjuru shine tafiya cikin garjin rana. Su kowanne a larabci na da lokaci. Sai fa adlaju, sai suka yi tafiya cikin dare. Fanɗalaƙo ala mahalihim, suka tashi cikin nutsuwa a hankali, suna tafiyarsu a hankali a hankali. Fanajau, suka tsira, tunda tsakaninsu da rundunar da nisa, sun ɗauki mataki tun wuri, sai suka tsira. Wa kazabat ko wa kazzabat da'ifatun minhum, wata jama'a kuma sai ta ƙaryata. Fa asbahu makanahum, sai suka yi zaman su har asuba ta yi. Fa sabbahumul jaysh, sai runduna ta faɗo musu da asuba. Fa ahlakahum, suka halaka su. Fajtahu wajtahuhum, suka share su gaba ɗaya, ba su rage ɗaya ba, suka halaka duk, suka kame su. Sai ce fa zalika masalu man ada'ani, wanda iji waccan maganar ita shi tun dare ya dinga tafiya ya tsira, shine kwatankwacin wanda ibi ne, wata ba a maji itu bihi, ya ba abin da na zo da shi. Wa masalu man asani, kwatankwacin wanda ya saba mun shine wa kazzaba ma ji itu bihi min alhaqi, ya kuma ya karyata abin da zo da shi da gaskiya, shine wanda ya zauna ya shantake har aka zo aka cin masa, aka karkashe su, aka kame na kame, ba a rage ko ɗaya ba. To annabi saka ya ce a nan nazirul uriya. Allahu akbar. Wannan zamani na mun shiga uku dai. Shi ga yanda yake a gurin hukumin ki yadda ta wanda ya ce mu yi, sai gaba ma kallonsa ko a yi ta tawili. Wani ma da sunan ilimi malami zai wani tawili ya kirbar da abin ya kanikanci, ya ba mutane dama ci gaba da saba annabi alaihi salamu, shikenan. Wani kuma shi zai zo ya ce shi bai yadda da kaza ba ma, shi wannan abin da aka faɗa sai an gaya masa me aka faɗa, a ina aka samu, wani azaba Allah ce zai alayar, wai sai ma an gaya masa azaba da za a masa tuku. Ko an ce annabi sai ya hana, to ai me ya ce? Ya ce za a mun kaza ne? To shine ta an shiga uku ai. Amma an san dalili, abin da alkali ya faɗa na yadda da annabtar ya ce ne babu wanda duk ya yadda annabi ne, sai ya yadda cewa annabi ne, to wajibi ne sai ya bi shi. To wannan shine akwai rauni a cikin zukatan mutane yau.
وفي الحديث الآخر في مثله كمثل من بنى دارا وجعل فيها مأدبة وبعث داعيا، فمن أجاب داعيا دخل الدار وأكل من المأدبة، ومن لم يجب الداعية لم يدخل الدار ولم يأكل من مأدبة.
بنى دارا.
فالدار الجنة والداعي محمد صلى الله عليه وسلم، فمن أطاع محمدا فقد دعا أطاع الله، ومن أساء محمدا فقد أسى الله، ومحمد فرق بين الناس.
Allah. بين الناس. وفي الحديث الآخر في مثله, ya zo a cikin wani hadisin da yake magana akan kwatankwacin annabi alaihi salam a gurin mutane, sai ce ka masali man bana dara, kwatankwacin wanda ya gina gida ne, waje alafiha ma'adubatan, ya sanya kaɓaki a cikin gida, a abinci nan iri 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 iri. Kaɓaki shine kamar yanzu irin bafi bafi da ake a shirya taro a ce da kan wato hotel su yi mana bafi, nan sun yi shinkafa, nan an yi taliya, nan an yi sakwara, nan an yi teba, nan an yi farfesu, an yi soyayye iri iri, kowa ya je ya ɗiba da kansa, shine ma'aduba. Wa ba'asa da'iya, da ya gina gidan ya shirya kaɓaki, sai ya tura mai kira ya ce je kaka gayyato mutane. Shi ko zo dinga cewa jama'a ku zo gidan nan, mai gidan nan ya shirya liyafa, kowa ma ba a warewa ba shayi, kowa izo ya shigo. Faman ajaba da'iya da kalar dara, wanda ya amsa wa wannan mai kiran zai shiga gidan, wa akala minal ma'adubati, zai ci daga wannan kabakin. Wa lam yujib da'iya, wanda bai amsa wa mai kira ba, lam yadkhul dara, ba zai shiga gidan ba, wa lam yakul minal ma'adubati, wa lam yakul minal ma'aduba, ba zai ci daga wannan kabakin ba. Sai ce faddaru aljannatu, gidan aljanna ce Allah ya gina.
Wada'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, wanda aka ce ya gayyato mutanen shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faman ada a Muhammadan to sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bi Annabi alaihi salam, to faqad ada Allah, ya bi Allah, ko shi zai shiga gidan. Wa man asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam faqad asallaha, ya saba wa Allah. Sai ce Muhammadun farqun bainan nas sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun farqun bainan nas ba ana nufin ya bambanta, shine mai raba tsakanin mutane a gurin Allah. Binka da shi shine matsayin ka gurin Allah, saba masa shi a kansa kurin Allah ya raba al'umma. Ka bi shi kana cikin mu'mini, mutum ya ƙi binsa yana cikin usatu ko kafirai ko munafukai, shikenan. Shi da shi Allah yake kallo, shine farqun bainan nas. Allah kai mana agaji, Allah ka hore mana binsa sallallahu alaihi wasallam, hore mana yadda da shi, hore mana amince masa. Ya salam, farqun bainan nas. Eh, shi Allah yake. Kuma ko wanda suka bi shi, shi dai farqun bainan nas, gwargwadon jin nauyinsa da ganin girmansa da ƙaunarsa ne gwargwadon kimarka. Shi dai da shi Allah ke auna kowa kawai, shine farqun bainan nas sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi alaihi salam, Allah mun gode, mun gode. To akwai abu guda ɗaya duk sanda muke masa alaihi salam, ya yi mana wani abu mai ban mamaki. San Allah subhanahu wata'ala tsakaninsa da al'anbiya wal mursaluna baki ɗayansu, duk annabin da Allah ya ba annabta da manzon da ya aiko, ya yi masa alkawarin addu'a guda ɗaya a rayuwarsa. In sun yi addu'a Allah yana karɓa, amma ba ta alkawari ba ce. Amma ya ba kowane annabi addu'a ɗaya tak, cewa wannan duk abin da ka yi sai na maka, wannan tsakanina da kai ne na baka wannan damar. Sauran addu'o'i da za ka yi gwargwadon kima kawuna zan ba amsa maka, amma ba alkawari ba ne. Amma kowa na ba shi ɗaya tak, ba zan maimaita masa ba. Annabi alaihi, dukkanin annabi alaihi sun yi tasu, ni ko sai na ajata na ce sai kiyama saboda al'ummata. Wannan ƙauna ba karama ba ce. Shi bai tasa ba, tasa tana nan sai kiyama. Shamilal khawfun nabiyya wa ma'ada, lokacin da tsoro zai sha kan annabawa da sauransu, to shi lokacin da Allah tun da dai addu'ar ta alƙawari ce, duk abin da na shato na faɗa shi za ka yi, to shi kenan, shafa'atin li ummati, ceto ga al'ummata. To yanzu tsakaninmu da annasu ba sai soyayya ba, ko wannan ya isa. Eh, ya isa. Allah ya saka masa da alheri sallah. Allah ya sa mu amfana, Allah ya sa mu amfana. Sai wanda ya tafi da imani zai amfana, wanda tafi ba imani ba zai amfana ba. Wannan imanin shine jarinmu, shine jarinmu a rayuwa. Wanda duk ya rasa shi to yayi asara, ya faɗi faɗuwar da ba zai sake ci riba ba. Shi yasa za ga malaman musulunci saboda sanin ƙimar imani, kullum abin da zai kare shi suke. In sun rubuta littafi, in sun zo ƙarshen littafin sai su rubuta babin ridda, wadda za ta nusar da kai in ka faɗi kaza ko ka aikata kaza zai zama ridda, ya rushe maka addinin kaf, ya zama babu shi, sai dai ka sake sabon gini. In aka yi rashin sa'a wannan ta faru, mutum ya mutu a haka, to ya mutu kuma ba addinin. To suka yi ta wannan. Sai adabu, ladubba na shari'a, ce ga yadda za ka sha ruwa, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, don ka zama kana kan tafarkin Annabi alaihi salam. Saboda Annabi alaihi kamar ruwa ne, wani kogi ko wani gulbi, duk wanda ya goce wa hanyar to ruwa ne dama ba iya ka zurfi, ya tafi kenan. Amma ga wata hanya ɗan dauri ce ita siririya, wanda isa ne shi ya ɗau hanyar ya bi tar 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 tar, ga alamun kafarsa, to in ka bi za ka haura. Amma mutum yana ɗan karkata kafarsa sai dai je tafi kawai inda watakila ko da igiya za a sa ba za a kamo shi ba. To haka take. To sai suka yi mana adabu, shine biyayya ga Annabi. Su ga yanda ake shan ruwa, ga yanda ake tuba tufa, ga yanda ake sawa, ga yanda ake cin abinci, ga yanda ake magana, ga yanda ake zama, ga yanda ake tashi, dan ai ta samun dangantaka da Annabi alaihi da madadi gare shi alaihi daga gare shi alaihi salatu wassalam, a samu a tsira. Sai zama mutanen yau imanin bai dame su ba, Kowa sai dinga ganin inda zai rasa imanin ma ya mutu haka kama ba komai. In ko mutum ya tafi lahira ba imanin, to in kaga ya shiga aljanna, to sai dai za a ɗauko irin murtikekiyar igiyar nan, irin ƙatuwar igiyar nan murtikekiya wacce ta kusan kaurin hannu, a zira ta ƙofa allura, ba ma gwandama ba, allura, allura irin wannan ta al'ada, a ce a zira ta. Shine hatta ilijal jamal fi samil khiyat. Igiya, wato wannan igiyar ita ce ana jamal din. To wani suka ce jamalin raƙumin ake nufi, ya zo ya shiga ta ƙofar allura. To sai in ba shi da imani, sai wannan ta faru sannan zai iya shiga aljanna. In mutum ya tafi ba imani, Allah ya kiyaye mu, to ya yi asarar da har abada ba zai ƙara arziki ba. Yasa ake tafafutuka, ake tafafutuka, ake tafafutuka don a samu a fita da shi. Shi yasa ga musulunci ya ta'ajiye mana ƙa'idar da za mu lura da wannan. Ko mutuwa fa mutum ya yi, in aka aje gawarsa aka yi masa sallah, a karbarar ƙarshe sai an roƙi Allah, Allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da. Kar ka hana mu ladansa kuma kar ka fitinance mu a bayansa. Shi ya fita a musulunci, Allah kar ka ɗora mana bala'in da mu a bayansa za mu bar musulunci. Shine ta taftinna ba'da. Ba wai fitina dinga doke-doke ana zage-zage, wannan fitina ce ba fitina ba ce. Ai fitina mu ce fita daga musulunci ita ce fitina. Kar ka fitinance mu a bayansa. Saboda muhimmancin musulunci, in fa mutum ya fita ba wannan imanin, abin da zai fuskanta na farko, zai fuskanci kururuwa yana neman taimako gurin zabaniyawa. Su zai dinga roƙa su taimake shi akan ya fita daga bala'in, ba za su iya ba. Sai ce to a rabu da su, a kama yari. Ai an san yaron wuta ko shine Maliku. Allah ce wa nadau ya Maliku, za su yi ta kira ya Maliku, ya Maliku, an ce sai su shekara 1000. Sannan sai ce me kuke so? Sai su ce li yaqdi alaina rabbuk, burinmu ubangijin kai sun cira kan mu mutu. Sai Maliku ya ba su ansa da tafi wuta, sai ce innakum makisuna, haka za ku dawwama. Ya ɓaci. To da sun ga haka sai su ce to ya rabu da Maliku, muna kama Allah gaba ɗaya. Sai su fara wa Allah magiya, rabbana amatana sanataini wa ahayatana sanataini fa atarafna bi zunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ba mu da rai, ka halice mu, ka sa mu duniya, ka karɓi ranmu, yanzu ka sake tashin mu. Allah mun yadda, mun yi ikirari mu masu laifi ne, shin zaka taimake mu fita? Sai ce Allah ce zalikum idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Sai ce al-hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Yace ga sabi dabi'un ku, an aka ce Allah ɗaya ba ku yadda, aka zo da shirka sai ku yadda. Yau Allah hukunci yana hannun Allah al-aliyyil kabir, maɗaukaki mai girma. Yau da suka sakura, Allah ya ba su ansa, ya za su yi? Sai sake komawa, sai su ke a da Ubangiji, Ubangiji mun gani, farji ina na amal salihan gaira lazi kunna na amal. Bai da mu duniya za mu yi aiki na gari ba irin wanda muka yi ba. Sai Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nazir. Ban raya ku ba, duk wanda zai iya tunawa zai iya tuna, ba ku isasshen lokaci kuka ki. Sannan mai gargaɗi ya zo muku shine Annabi alaihi, ko kuma farfara ta zo muku, ko kuna ganin ana mutuwa ba ku ɗauki hannu ba har haka ta faru. To da ka ba zancen a baku wata dama, dama an baku so ɗaya ake bayarwa. To nan ma su sake neman Ubangiji ya dada su duniya, sai ce fa in udna fa inna zalimuna. In muka sake Allah mun yadda mun yi zalunci, duk abin da ka so kai mana. Nan ma a ba su ansa su kasa haƙuri. To na ƙarshe za su ce galabar alaina shige watuna, Allah tsira mu ta kai makura, in dai tsiya ce ta mu ta ƙure. To a nan tsiya za ta fito. Sai Allah ce iksa ofi hawala tukallimu. To an gama tsiya, ku ciki kawai da ƙara magana. Shikenan. Na suna jin duka, ana dukan wani ɗan wutar, suna jin duka, suna jin kururuwa rahama ce, suna ganin gilmawar zabaniya, suna ganin ana jan wani kamar mushe, duk rahama ce. Sai wani ya ce ku ciki ka ku kana magana, sai a yimƙe wutar, a yi mata walda, a rufe ta ba ta inda za a fita. To sannan Allah ce sai zan fara muku azaba.
Sai a janye jin, sai ya zama dum kura, ba zai ƙara jin wani abu ba. Sannan sai a janye ganin, ya zama summun bukumun umyun. Sai kuma a janye, an janye ji, an janye gani, sai a janye furci. Ko me yake ji bai isa ya faɗa ya samu sauƙi ba daga raɗaɗin, haka za a ban shi dumkura, ana ta guma masa musifa tutur. Allah ba zai ji kansa. Wanda duk ije wa Allah ba imani, haka ce za ta same shi. Allah ya kiyaye mu. Shi sa nan alai sai muke ta fafutuka mu bi shi kada wannan ta same mu. Amma mutumin yau a gurinsa isata, i zalunci, i kisan kai, i tara kuɗi shine a gabansa, wannan baya gabansa, baya ganin komai. Kuma Allah ba da wasa ke ba zai fasa ba, kuma sai ya tashi kiyama ba zai fasa ba. Daman ya ajiye mana mu masu sallah kullum ya ce maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Wannan ranar shi ke da hukunci a kanta. To Allah ya taimake mu. Muhammadun farqun bainan nas sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mana cikin wanda suke da kima a gurin Allah subhanahu wataala ta hanyar kimanta Annabi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Amatta na sanataini, ma'anar wannan mutuwa biyu da rayawa biyu, an ɗauka lokacin da duk ba mu zo ba a cikin hukuncin matattu muke, shine mutuwa ta ɗaya. Sannan bayan mun gama wannan rayuwa aka sake ɗaukar ranmu, shine mutuwa ta biyu. To rayuwar da muka yi a duniya ita ce rayuwa ta ɗaya, wacce za a sake tashi mu alƙiyama ita ce ta biyu. Shi yasa ce an mata na sanataini wa hayata na sanataini fa atarafna bi zunubina hal ila khuruj min sabil, shine ma'anar wannan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. بسم الله الرحمن الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Dukkan zunubanmu Ubangiji kai mana muwafaqa da dacewa da ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda muka tara a wannan guri, kowa da irin nau'in buƙata ta sa, Allah ka biya mana. Wanda suke cikin wata matsala Allah ka fidda su, da suke cikin larura Allah ka yaye musu. Kai bawan Allah yana roƙon addu'a, yana da yarinya a gaba, kullum yana tunanin abin ya dame shi, Allah ya aurar da ita. Duka mai 'ya mata a gaba Allah ya aurar da su, Allah ya ba su mazaje nagari. Hanyar neman abincin Allah ya sa albarka. Sauka da za a yi ranar Asabar Allah ya sa mu yi a sa'a, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Duka wanda ya zo da wata buƙatar sana Allah ka biya masa. Akwai wanda ya samu kansa cikin wata matsala muhimmiya Allah ka yaye masa. Allah ka dube mu duba na rahama, Allah ka dube mu duba na luɗufi, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, kiyaye mu daga dukkanin tashin hankali. Ƙasar mu Allah ya zaunar da mu lafiya, garin mu Allah ya zaunar da mu lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma sabbitna alal islami wa tawaffana alal imani wa hasin aqibatuna fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa azabil akhirah. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.